القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 7, watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan cikin Suratul Baqara, aya 113, inda Allah ta'ala ke cewa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay. Ke mutanen nan tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kawai gaza haƙuri ne. Ko an haɗu a kanka, rabu da wanda suka haɗu za su fashe. Daga inda suka tafi suka tafi ba su samu komai ba, sai a watsi. Yahudawa suka ce a gaban Annabi, laisatin nasara ala shay, Kiristoci ba sa kan komai na addini. Wato kenan mashirmata ne, mu'taddin bihi da ake ƙirga shi a addini. Sakamakon haka wa kafarat bi Isa, suka kafirce da Annabi Isa. Ba matsayin ba su yadda da annabtakan da aka bashi ba. Kawai suna ce ba annabi ne ba. Wa qalatin nasara laysat yahudu ala shay'in. Kiristoci ma suka zaburo suka ce Yahudawa ba sa kan komai na addini. Macuta ne kawai. Mu'taddin bihi, wanda za a ƙididdiga shi na abun ku zo ku gani. Wa kafaru bi Musa, suka kafirce da Annabi Musa. Abun da zai baka mamaki, wahum ay fariqani, Yahudun da Nasaran yatluna alkitaba, suna karanta Taurata almunazzala alaihim da aka sauka musu. Wa fi kitabil Yahudi, a littafin Yahudu akwai labarin tasdiqu Isa, ko da sun fassara shi sun bashi wata fassara daga wajen tafsirin Almasihu ko a mawsu'a, sun bashi wata fassara Masihu na a cikinsu yake. Wa fi kitabin nasara, a littafin nasara tasdiqu Musa, akwai gaskata Annabi Musa. Wal jumlatu hal, can da aka ce wahum yatluna alkitab, ala hali cikin su kowa ya san komai. Yahudu nan sun san abin da ke hannun Nasara, Nasara sun san abin da ke hannun Yahudu, duk sun gaskata juna, amma bala'i ya sa sun rabu. To sai aka ce wannan lamari al'ada kazalika, ai kama qala ha'ula'i qala alladhina la ya'lamuna.
Wa'anda ba su da ilimi ma haka suka ce, wato jahilai kenan daga cikin mushrikai, al-mushrikuna min al-arabi wa ghairihi. Nan in ka duba lamarin na gaba ɗaya sai baka mamaki. Haka halayyar ɗan adam yake. Kowa zirin da ya kama, to ina gafa duk wanda ba shi ba kafiri ne. Ko da bai kai shi ga kafirci ba, zai ce masa ba komai ne ba shi. Don me? Ɗan bidi'a ne. Haka ƙungiyoyin nan suke, duk wata jama'a da ta ɓalle daga jama'a ba su yarda da wacce jama'a ba. Kawai a wurinsu wancan jama'a ɓatacciya ce. Kazalika lamarin na haka yake inda aka samu farki tsakanin ko ƙabilanci ko farki na mai ƙasanci, to sai amfani da wannan abin ne a ɓatar da a dangana kowa ya dangana ɓangarensa da ɓata. Kazalika ai kama qala ha'ula'i qala alladhina la ya'lamuna, na kuma baya kenan ko mithla qawlihim, kwatankwacin maganan Yahudu da Nasara. Bayanun li ma'ana zalika ai qalu li kulli dhi dini laysu ala shay. Kowa kansa kaɗai yake gani akan daidai. To ai wannan lamari sai a tattara a tafi babban makoma, a koma ga Allah. Amma ba zai yi ba wa'annan duk uku da sauran wa'anda duk ake a ce gaskiya suke yi. Ɗaya dai shine mai gaskiya. Fallahu yahkumu bainahum. Allah zai yi hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abubuwan da suka kasance suna yin saɓani a kai. Min amri din. Fayudkhilul muhiqqal jannata, zai shigar da mai gaskiya aljanna, wal mubtil al batila. Nan akwai na harko dama a can baya kafin ka ce komai a baya ce na cewa wannan kissa ya sa ta a baya, amma ya kawo tafsiri Qurratul Uyun ne ce ko wannan kissa tana ayan gaba ne. Can an kun dubo ko bayan da ya gama naharu na ɗaya da ya kawo kissan wannan Yahudul Madina suka ce kaza, Nasarar Najarana suka ce kaza, ko sai koma ƙasa ce daidai ɗin inda wannan magana ta ku ba a wannan ayan ba ne ba, a ayan gaba ne. Shi kuma ba shi ya faɗi ba, ya ce ma zakarahu sahibu qurratil aini ko ainaini ko ainaini, ya ce a shafi 22 zuwa ta 23, ya ce na anna lam yanzil bi sha'ani qawlihi ko ala bi sha'ani na kawo da gani na lan bi sha'aniha qawluhu ta'ala wa qalu lan yadkhul aljannata ku illa man kana, ya ce ba a lamarin sa wannan kisa ta sauka ba, a ayan gaba ne. Ngo wa qalat al yahud laysat nasara ala shay, wa qalat an nasara ya ce wa dhalika anna al Yahuda qalu fi tilka al munazara lin nasara lastum kaza kaza, shine waccan a wannan aya ta 113. Ban gani to, amma ban san me kake cewa ba. Eh, o magana ce ko? To shi kenan tako tun da can ya faɗi ya ce a wannan ayan ne, sai gashi akan wannan ayan ga wannan shine ya ɗauko ta ya makala ta kissan a nan ne. Yace akhraja hu Muslim fi sahihihi a hadisi na 832. An Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Amr ibn Abasata as-Sulami kuntu wa ana fil jahiliyya, ni na kasance a jahiliya, azunnu anna nasa ala dalalati. Tun ina jahiliya kafin aiko Annabi Muhammadu, na kalli mutane na ce kai, abin da mutane kai suke kai ba addini ba ne ba. Wa annahum laysu ala shay wa hum ya'buduna al-awthana, suna masu bautan gumaka. Fa sami'tu bi rajulin bi Makkata, sai na ji labarin Wani mutum a Makka yukhbiru akhbaran, yana ba da labarin wasu irin labarai. Saboda haka nan kullum labari bai wadatar da kai, je ka gani. Don in juninka labari ya zo ma ka hau kai, to wata ran ku za ka hau kai kan ƙarya. In ma da labarin sai ya zo maka a juye, in ma ka yi masa irin wani sau, wa in ma ka yi masa irin wani ƙi ba shi ya kamata ba. Har abu ya shafi addini, je ka gani. Hatta wannan waya ba za ta wadatar da kai ba. Ka yi magana da mutum da waya kaza kaza kaza, a ka je ka gan shi, ka zauna da shi da ‘yan mintuna, in ka yi wa kanka adalci ‘yan awoyi. To ni ma sai da haka, kuma Ƙur'ani ma haka ya ce, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, sawa'un fasiqun aw ghayru fasiqin, yumkin an yakuna sadiqun. Ce bi Makkata yukhbiru akhbaran, faqa'adtu ala rahilati, sai na hau kan raƙumina, faqadimtu alaihi, fa idza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kwatsam fuja'iyya idza sai ga annabi mustakhfiyan, yana ɓoye. Jura'a wa alaihi qaumuhu, mutanensa na masa rashin kunya, suna nuna masa tsaurin kai, suna masu wulaƙanta shi. Fatalattaftu hatta dakhaltu alaihi bi Makkata, na yi yadda zan yi har na shiga wurinsa a Makka. Fa qultu lahu ma anta, menene kai, wane ne kai? Qala nabiyyu, ni mai labari ne, an riga an sauka min da labarai na gaibi. Faƙultu wa ma nabiyyuka, menene wannan labarin da ake kawo maka? Qala arsalani Allah, Allah ya aiko ni, ko arsalani Allah. Faƙultu wa bi ayyi shay'in arsalak ursilta, an aiko ka me aka ce ka zo da shi? Qala ursiltu bisilatil arham. Wannan ko ba komai, idan misali ka zo wajen wa'azi, ya kamata ka surka abin da kake faɗi, ga mai kyau ga wanda ba kwa so. Duk inda ɗan adam yake a duniya yana son sadar da zumunci, yana darajanta sadar da zumunci. Abun da ba sa so wannan kawar da wa'annan gumakan. Sai ce an aiko ni da sadar da zumunci kuma da karairaya wa'annan gumakan. Kaga yan bidi'a, yan mushrikai ba su wannan magana ta gaba ba. Shi ko dama ya kasance tun a jahiliya yana ganin wannan gumaka wahami ne. Wa an yuwahhada Allah, a kaɗe ta Allah, la yushraku bihi shay, ba a tara shi da komai. Daga nan annabi ya ja ya tsaya. Kaga misalin kila bako bai kamata kai masa dogon bayanin da sashin magana za ta rikitar da sashi. Idan ya zo da shubuhohi ne, to nan ne za ka iya cafka shubuhohi ka kwance kowace shubuha kwancewa mai kwantuwa. Kala faman ma'aka ala hadha, wannan ra'ayi waye ta yake tare da kai? Kala hurrun wa abdu, akwai ɗa akwai bawa. A lokacin na duba majalisarsa, kaga zuwa inema ba ya gaga wasu labarai ke na masu gaskiyar madaran abu ke bincike. Ce hurrun wa abdu wa ma'ahu yawma idhin Abubakar wa Bilal mimman amana bihi. Wato shi wannan Amr bin Abasata ya zo da wuri. Qultu inni ma'aka, nace masa ina tare da kai. Al-hadith.
Shikenan ko wannan me ma ijanyo wannan naharun ne ainihin laisu ala shay ko mushrikai kenan. Kuma wannan magana an kawo ta kissan a cece, amma dai a nan take shikenan magana ai.
Yanzu kuma ƙarƙashin kai annabi bai ce a karya gumaka ba.
Eh?
Yace a nan ƙarƙashin wannan magana, misali mutum da ya je inda yake ba kai je ya fara duba su abin da suke aikata, zai fara musu magana ko?
Eh, zai ce a karya musu magana, sai dai cikin magana sai kai cikakka. Saboda idan kai wa mutane rufa rufa su kai imani da kai, ran da ka fitar da ɗayan faɗa za a yi. Wato musu da gaskiya ce ni ɗan kaza ne, tsakanin da Allah zan yi hulɗa da ku, kada in hulɗa da ku daga baya ku yi zaton ni ba Ahlus sunna ba ne ba. Ka ku gane ka ni Ahlus sunna ne. Idan za mu yi hulɗa da ku, mu yi hulɗa da ku akan sunna. Misali yanzu kenan. Shikenan, amma jahilai suka dame ka da tambaya, wannan ce ma kaza, wannan ke zama kaza, ce ni musulmi ne. To ya Ahlus sunna mai raba shi da musulmi? To wannan musulmi za ta zama qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun khafiyun huwa al-murad. In ka ce kai musulmi ne, to zai dinga ce baka cikin wa'annan, baka cikin wa'annan, baka cikin wa'annan. Shi a musulunci duk wanda yake musulunci a cikin su na tare da shi, wanda kowa ya musulunci ba ne ba shi. Ko an tashi daga wance nan fa kace mana gashi kai ba kaza ne, ce kai ka fassara da abin da ka fassara. Amma na ce maka musulmi ne ni, ina tare da duk abin da ke gaskiya ne. Na yi bara'a da duk abin da yake ƙarya ne. Fitowan ka fili ce ne Ahlus sunna ne. Ni ina kan sunna annabi da a ainihin ta fassaran Imamu Malik. Sai don kada mu tafi daga baya in ji kana zagin Maliku, za mu bata. Ina bin Annabi Muhammadu. Sannan akwai sahabbai da suka karantar da malamin da nake bi. Daga nan da fassaran sahabban nan yadda Maliku ya fahimci addini, ya zo ina karantar da addini, to haka a kai nake. Ba za mu tafi da kai bayan jima ka ce, oh, ashe ma ɗan mazhaba ne. Haka yake. Ɗan mazhabar Malikiya ne. Ni. Shikenan, wani ba zai zama ya gaga ba, wani ba zai zama ka da ɗan takarijinsa da haƙiƙin ka ce abin da kake wannan ba daidai ne wace ai na gaya maka. Ko an kulla ce to ai mu ba mu san haka ba, ashe kai ɗan bidiya ne, sai na gaya ma tun da wuri. Ni ba ɗan bidiya ne ba, sai dai kai ka bidi'antar min da malami. To wannan kuma kai da Allah. Amma ina jan kunnen ka za mu yi rikici, don yanzu ba ni kake zagi ba, malamin nawa kake zagi. In ni za ka zaga zagi, ina da dama in rama, ina da dama in bakka. Amma ka zagi malami na gaba na, to ba shi kake zagi ba. Wannan zan ji ma.
Misali kamar yadda manzo ya zo wani bawa Allah sahabi ne ya zo wajen shi, sai kai ce ya ke cewa su karya gumaka da duwatsu.
Eh. Ya faɗi.
Sai ya sa kafin nan da ya ce musu, ya ce an aiko shi da an aiko shi ursiltu bi silatul arham.
Eh? Eh, ai tambayan da i ne, da me aka aiko ka, sai ice silatul arham wa kasaril awthani.
Yanzu a matsayin yanzu misali mutum da zai je gida ko kuma ya tare da wani kawai da irin wannan ga irin halin su ne ya ce to sai ya zai tafi.
Haka zai musu yadda ya faɗin nan, jiya har na kawo ma wanda ba a faɗi ba. Idan ka tadda da ƙauye, ka tadda su gumaka suke bautawa, gaba ɗaya ka zo na kiran su zuwa ga aljanna. Allah ya riga ya aiko manzo, wa'annan gumaka ba su da amfanin komai. Za ka fito fili kai musu bayani. To ni abin da nake gane maka ma, kila a ce maka nan izala 1, can izala 2. Nan su kuma ba izala 1 ba 2, su salafawa ne. Wa'incan sun ce kaza, wa'innan sun ce kaza, wa za ka bi? Kana sauka suka ga siffarka, wannan zai ce namu ne, wa'annan za su ce namu ne, ce ba na ɗaya daga cikin ne suna nake bi. Don in ba haka ba yanzu da sace baka munafiki. So ga kuna hulɗa da wa'annan, ko kuna karatu da wa'annan, kuna karatu da wa'annan, kana sa karatu wa'annan ɗin nan duk za su suna karatu a wurinka. Sai ce maka munafiki ne, baka da alƙibla dan baka zagi wa'ancan ba.
Bai iya zagin su ne. Ni ba malami ne ba irin su. Ni ina karantar da abun da Allah ya sanar da ni shine wa'annan ku zo mai karatu, in ba karatu ba ku je wajen su. Shi nake nan na fitar da kai daga halin da ake ciki. Wancan aka je ka samu kafirai kaulan wahidan ne. Za ka kira su zuwa ga Allah. Tauhidin rububiyya shi za ka ɗebo ka ragargaje su da tauhidin rububiyya. Bayan nan irin yadda jikinsu ya sanyi suka yadda da abun nan kuma za su yadda da shi, irin yadda suka amsa, irin yadda suka karyo, sai ka ce to mai wannan ayyukan yana da buƙata mu bauta masa. Ga abin da ya turo, ga abin da ake buƙata, babban uluhiyya. Wannan damuwa da muka yi da wannan ni'imta mu da aka yi, ba mu da wani abu, duk abun da ka gani gare mu daga Allah ne. Da haske za ka buga masa, da ruwa za ka buga masu, da dare za ka buga masu, da rana za ka buga masu, da halittun jiki za ka buga masu, ka ɗauko dai matsala guda, da numfashin da ake sha za ka buga masu, da menene za ka zo ka buga masu, ta inda da kansu za ce gaskiya ne wannan. Ba mai musanta maka akan wannan. Sai dai in ka je ka samu mulhidai su ba kwara nawa ne, kana zuwa wurin su ka san su, yadda za ka bullo musu daban. To saboda kanan ka same su zaka wannan tauhidi rububiyya da abin da su sai kwatsam sai ka wurgo musu la ilaha illallah. Ba za a ce ba su kai ba. Idan za ka bi Allah, Allah ba shi da abokin, yadda babu wanda Allah ya haɗu da shi mana ruwa, bai haɗu da wani ba mana sama, bai haɗu da wani ba mana rana, bai haɗu da wani ba yake raya mu, bai haɗu da wani ba yake ba mu lafiya, shi kaɗai ke wannan ayyuka. Ya dace mu bi umarninsa shi kaɗai. To nan ko da yaya za mu bi umarninsa? Akwai wata kalma guda ɗaya, la ilaha illallah. Domin ba za mu taɓa bin sa sai mun kawar da dukkan abun da ake bautata wanda ba Allah ba. Allah ba shi daga nan mu tabbatar da Allah ne kaɗai ya cancanci a yi masa da'a, don shi kaɗai ne yake da waɗannan abubuwa da ka shimfiɗa masa. Kuma babu wasu masu bauta da za su je gidan aljanna a yau sai wanda ya kasance haka a ƙarƙashin Annabi Muhammadu. Saboda duk annabawa da aka turo an dakatar da saƙonsu. An dakatar da ka ɗauko musu in sama sama ke zai ce zuwan Annabi Isa aka soke abin da Annabi Musa ya zo da shi. Dole duk wani mai bin Annabi Musa ba Yahude in bai yi imani da Annabi Isa ba ya kafirta. To daga nan ana nan lokacinsa ya ƙare aka turo Annabi Muhammadu. Duk mai bin Annabi Isa in bai zo ya bi Annabi Muhammadu ba kafiri ne. Dan tawaye ne, don an janye saƙon Annabi Isa, yanzu saƙon Annabi Muhammadu ne ake bi. Ko da akwai wancan saƙon yana nan. Kuma ko a duniya ga misali da zaka ba su. To babu wasu masu bautan Allah da bauta da gaske sai masu bautan Allah nan. Saboda haka nan in haka ne ga group ɗinsu, duk da mu muna da mu ne group ɗin, duk da dai muna da kurakurai muna da mai da sauransu. Da haka inda mai bi ku zo mu bi, ko da mun maku wani abu wanda ya saba maganar da na yi, kuskuren daga gare mu ne, shi muke kira zuwa gare shi. Saboda haka nan ka tabbatar ba a zuwa biyar in suka gamsu shi to ko zo mu je. Ba wanda zai ce maka a mu a shekara muna yin kaza, ce mun yi da ko kuma shi. To ni fa gaskiya ba zan iya sakin wando na ba ka sai ce a mun yi da kai za ka bi shi ba za ka saba masa ba. Sai dai in baka fahimta ba ka fahimta a hankali. Mun yi da ku to yanzu mu fa ga karace ba mu yi da ku ba, duk ga abu da za mu bi annabi, za mu gaskata annabi duk abin da ya faɗi. Kasan ku annabi na da maganganu da yawa. Za mu bar duk abin da ya hana, za mu aikata duk abin da ya sa. Kuma sannan ɗungurungum ɗin rayuwarmu ba mu gudanar da wani abu sai yadda annabin nan ya tsara, don da shi daga Allah yake. In ba mu sani ba za mu ci gaba da tambaya. In mun san abu za mu yi aiki da shi, idan ba mu san abu za mu nemi wanda ya sani ya gaya mana ya ake wannan abu, ya ake aure, ya ake sallah, ya ake girmama Allah.
Ya ya kamata rayuwar mutum ta kasance tsakaninsa da Allah, ya ya kamata rayuwar mutum ta kasance tsakaninsa da Annabi Muhammadu, ya ya kamata rayuwarsa ta kasance tsakaninsa da iyayensa, ya ya kamata mutum rayuwarsa ta kasance tsakaninsa da matarsa, ya ya kamata rayuwar mace ta kasance tsakaninta da mijinta, ya ya kamata ‘ya'ya su rayu da babansu, ya ya kamata uba ya rayu da ‘ya'yayensa, ya ya kamata wannan. Kuma sai ka zo ka ci gaba da duk abun da za ka gudanar, ka tambayi waɗanda suka sani, ka yi koyi da masu bin sunna, domin yanzu muna da lalatattu da yawa. Wannan shine duk inda za ka je abin da za ka kira gare shi, duk inda za a je wannan magana a kanta za a dawo. Da wanda ya san kaje da wanda bai san kaje ba, za a ce wani mutum ya zo ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, gaskiya ne su zai ce gaskiya ne wannan abin da ya gaya muku. Hatta kuna neman ƙarin bayani, to ai mu ba mu gamsu da kaza, ya ce ba zai ɗauka ya ɗora a kan bayanin ka daidai da daidai. In dai musulmi ne mai ilimin addini wanda ya san bi'ar da'awa ba bi'an neman suna ba, bi'an neman suna sai ka rusa abin da ya faɗi gaba ɗaya, sannan za ka zo ka ɗora naka. To wannan ba addini ba ne ba. Abun da wannan malami ya faɗi bayanin da sai ka ɗora a kai, abun da za ka ɗora ina da yawa. Wannan shine da'awa, duk inda ka je da'awa ya kamata ka durfafe mutane. Wa'annan zallan kafirai ne, ga yadda za ka durfafe su. Wa'annan musulmai ne sun yi tsube tsube, ce to ba na tare da ku da tsube tsuben ku, tsube tsuben ku. A'a, ina tare da gaskiya ne inda ke, don da gaskiya ake bi da mun haɗe. To shine da'awa. Duk inda za ka je ka yi da'awa a haka za ka kafo. Kada ka fito ka ce kana tare da mutane ba ka tare da su. Sha ina tare da ku sai dai halin ku kaza ban tare da shi. Illa iyaka ba ka sa nin kafirtan maka da wani. A ko kuma ba za ka kafirta shi ba in goyi baya. Na yadda wanda ya kafirci ya kafirta, wanda ku bai kafirci ba bai kafirta ba. To wai mai ijin ya magana mun gama wannan ko? Kuma alhamdulillah magana ta fito eh.
Yahudawan nan ma na wannan zamanin Kiristocin
Yahudawa. Eh. Eh.
ba su san cewa da can akwai wannan rikicin tsakanin ba.
Malam su na'am.
Sun kuma ma musulunci.
Malam suna sani su suka yi ba har da akwai daɗin taron da suka yi ba. Dan ainihin ana cewa korin bautan Yahudu ka gani an yi zanen Annabi Isa kansa na ƙasa, ya buɗe ƙafansa, wannan ƙunzugun da iyaye ƙunzugu duk wanda a kwata a bola. Akwai wata bola kwata to cikin nan aka yi zanen sa haka, duk mai shiga wurin bautansu sai ya tofa masa yawu. Duk sun sani. Wannan haka aka zauna, su kuma a ainihin sun masa wurin wannan, su kuma da suka tashi su ma suka maida musu da irin da suka maida, suka ɗaga annabi suka ce to ba wai Annabi Isa mutum ne ba gaba ɗaya, shi ba shi tukuna ma ɗan Allah ne. Duk wanda ya tofa masa yawu ya tofa Allah yawu. Suka ci gaba da ɗauka ga duk an halaka. Duk sun san wannan an yi gaba a tsakani, ko nan ai ga yaƙin da suka yi su wannan Roma ko gaba ne, inda ainihin Roma suka ƙwace Baitul Muqaddas suka abun nan ɗinsa, wa'incan suka zo suka aikata kaza a tsakaninsu. Lokacin da musulunci ya haɓaka, ya girma, ya bunƙasa, kafin a je ma mutane sun musulunta a wurin. An fahimci musulunci hissan wa ma'anan, ta kai in aka yi faɗa wani lokaci tsakanin Yahuda, kamar yadda aka yi a Sham, da Yahudawa da Musulmai, suka fatattaki Yahudawa, suka yi kwantan ɓauna, suka sake fidda Musulmai. ‘Yan garin suka ce kar ku gudu, ku tsaya za mu taya ku. Mulkin ku ya fi na wa'incan. Ta aka ga sun san an yi haka, da suka ga aka sai suka canza ta gazol fikiri. Aka sauƙi aka samu dogon shekaru sun kai ɗaruruwa, suka ce kun ga mu haɗe. Aka yi mitin. Ana kiran maskori menene menene mitin ɗin, aka haɗu da turawan yamma da turawan gabas. Aka haɗu. Cocin da ba sa ga maciji suka koma suka haɗe, aka yi mitin, a ce to yanzu abin da za a yi mai ittifaƙi, ɓarnan wa'annan ya fi ɓarnan mu, mu haɗu. Ku yafe mana abin da muka yi wa Annabi Isa, muka ce masa ɗan zina ne, gashi gashi abin da muka yi kuskure ne daga iyayenmu, ku yafe mu ma mun soke.
Duk abin da ke rubuce a littattafai wanda muka rubuta, duk abin da ku daina tuna baya. In ana cin ɓaure sama sama ake ci, ba a tono ciki. In aka tono ciki ba za a yi ba. Wa'annan mutane sun fi ƙarfin mu, sai suka dinki. To daga nan suka tara ƙarfin su ya kan kawai musulmai. Duk inda ka duba ba Yahudi, wa kake so ya rushe musulmi? In ka samu ba nasare, wa kake so ya rushe musulunci? Wannan suka ware rundunoninsu, wa'ancan suka ware rundunoninsu. Idan aka kaca mai aure guda ɗaya, sai a haɗe, sai a barwa mai ƙarfi. Wancan su tafi, tunda abu ɗaya za su yi. Wannan shine suna sane da wannan tarihi. Wanda ma musulmi ne ya kamata ya san wannan tarihi, don ya san wannan haɗe da ita ƙarya ce, a kan shi aka haɗe. Ko tun farko na ce ko sun je sun haɗe sun yi a banza, tun daga asalin su ga yadda yake. Eh, duk haɗin kai da suka yi ya zama da banza. A kwana a tashi idan ba su ci nasara ba za su watse. Ko wannan ƙasan da aka ba wa Yahudan ba Ingila ta ba su ba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su. Saboda kan su kaɗu, amma tsakanin Banu Isra'ila da asalin ‘ya'yan Isra'ilu da Isra'ilu ɗan Ishaqa, Romawa ‘ya'yan Isu, Isu da me yake da suna da Ishaqa tare suke, wa da ƙani ne. Wannan Turawa ‘ya'yan Isu ne, wannan Nasarawa na abin nan Yahudawa ‘ya'yan abu ne, su ne wancan Nasaran ‘ya'yan Isu, su ne Turawan na yamma. Amma kaga a lokacin nan haka suke zaune, suna yaƙi da juna, suna kashe juna. Da ‘ya'yan Isma'ilu suka taso, sai suka ce a haɗe a murƙushe ‘ya'yan Isma'ilu, ɗan wajen baiwa ne. Tunda ba ya wa da ƙani suke ba, Isma'ilu ne babban su. Daga Isma'ilu sai Ishaq, daga Ishaq aka samu Isu, su da ‘ya'yan Ibrahim. Mushkilan duk aure da ake bugata. To amma sai ga an haɗu ‘ya'yan kishiya, wannan ‘ya'yan kishiya sun haɗu suna yaƙar mai yake da suna ‘ya'yan kishiya. Har da ɓata ta a ce mata ‘yar baibaiwa ce. To ɗan bawa kuwa musulunci ɗa ne cikakke. Shi ne maganan ku. To wannan kenan, wannan shine rikicin duniya. Kusan wannan shi haifar da, tunda ka san gaba tana haifar da abubuwa, har mutum na iya ƙin gaskiya saboda gaba kawai. To haka. Allahul muwaffiqu. Na an gaba ku aya.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Aya ta 114. Wa man azlamu, ba wanda ifi zalunci sai dai a kai shi. Ai la ahad min almani'ina azlamu, babu wani daga masu hanawa da ifi zalunci mimman mana a masajid Allah, wanda ya hana ɗakin Allah. Nan wanda ya hana ɗakin Allah kalma ce amma, duk da ana magana ne akan Yahudawa da Nasara, ko da a cikin musulmai kawai ‘yan gargajiya su tsaya kai da fata ba za a yi masallaci ba. Domin su kuwa ba su san addinin ba, suna bubbuga addinin, suna sa shirka a ciki, a zauna sun ƙi, su bari a yi addini sun ƙi. To ba wanda ya fi zalunci irinsu. A zo a haɗu a aikata kaza su ce a tafau, a bari a yi a hankali, idan za ka yake kawo kuɗin a yi aiki. Kuma in an ba su kuɗin nan tabbas ga inda kuɗin suke tafiya.
To mutum da yake haka ne, ku musulmai ne, mu musulmai ne, to za mu ware mu gina namu. Za mu tara kuɗin mu gina, mun ba ku kuɗi sun halaka. Sannan ku ba ku yi ba, ba ku da niyan za a yi. Rayuwanku na nuna duk abin da aka samu 10% za a yi. Idan bukatunku suka taso a ɗebo kuɗin na a biya muku bukatunku. Sannan ku fito da wani kila irin wata da'awa, to a ɗebo kuɗi a dafa abinci, a ba wa malamai. A sai a nemo musu masaukai, a yi wane ne, a yi wane ne, yan kuɗin da aka tara a dammara su. Sannan gobe a ce a sake ce kai, mu wannan bai mana ba, kullum muna nan gobe ijiya. Masallacinmu ya shekara kusan 100 ba a taɓa shi ba. Ko kuma gaya ya shekara 50 ko 70 yadda yake nan yake ba gaba ba baya. Wuri ya ƙuntata, babu tunanin a buɗa shi. To mu ko mu koma tun da ya kana za mu koma gida ce ba a yadda ba, in kuka buɗe za mu ji mu. Kaga wannan zalunci ne. Mun tahazzul. Saboda haka nan dole a buɗa. Ko ma ku dai tun da yake ganin bari mu kore ko mu je mu koma mu sai wuri wadatacce kan mu saya da gillun kawai gaba da su, a mu burin mu musulunci. Kila Allah taimake su su dawo mu haɗe tare da su. Mu ci gaba da yin duk abun da muke hangowa, ana daɗa tunatar da mu, ana daɗa saita mu, muna daɗa samun saiti, muna haɓakawa, muna buɗawa, muna menene. To in haka ne wanda ya hana wa'annan ya yi zalunci. Muntahazzul. To amma wannan ba shi da ayan ba, sai dai al'ibratu bi umumil alfazi. Mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin masallaci. Kaga ka ce masallaci ba za a karantar ba, to ai lamari bai yi ba. A'a, sallah kawai za a yi. Idan aka yi sallah a kulle, in za ku yi ɗaurin auren sa shiga ciki, in buki ya taso sai sharholiya su, in me ya taso sai duk abin da za su yi. Amma ka zauna ce to ina so zan yi karatu a cikin shi a tafau. Ba fa wurin karatun ku zan yi ba, firi huɗu ba ku riƙe abin ku, wa'azi da lasafika ku riƙe kayan ku, me ku riƙe haka. Amma ni littafai nake so in zauna mu karanta da mu da yara da wanda ya shigo cikin mu, wanda yake ganin bai iya ba ire-iren mu. Za ka ce a tafau, ba za a yi mana karatun littafi a masallaci ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Ha, to sai ka bar musu kayan su. Amma fa sun yi zalunci. Fi hasmuhu bis salati wat tasbihi, ko inda yuzkaru fi hasmuhu bis salati da sallah wat tasbihi da tasbihi. Wannan bai yi masa ba ma ba, sai dai wannan ya fito fili kuma akan mulhidai da suka taso, eh lalle ne to yau ba yanzu ba za a yi sallah ba zuwa lokaci kaza. Wanda yi sallah a rushe masa masallaci. Kaga kalma da kalma ya fito fili. Ba wanda ya fi zalunci irin mutumin da ya hana ɗakin Allah an yuzkara fiha, a shiga ɗakin ai karatu, a karanta ainihin a ambaci sunan Allah a ciki, ai tasbihi, ai menene, har Ka'aba aka ce a daina dawafi. Yanzu an hana dawafi, akwai wani bala'i ya taso a duniya, a bari a gani likitoci su shawo kan hankal kansa a kashe shi, a yi wane ne, daga baya a ci gaba da dawafi. Amma yanzu an dakatar. Fikon Allah, akwai wanda ya fi wannan zalunci? An dakatar da sallah ba ma maganan a ɗakin da ɗakin Allah, amma duk inda kuka ku haɗu kai sallah, kowa ya dinga yin tashi. Amma kasuwa da ta zama dole, rana kaza ku je ku ci, rana kaza ku je ku ci, ku sayo abun da za ku ci, ita dole ce, babu yadda za a yi. Amma sallah wannan ba dole ce ba. Al'adan ku ne ku daina yi, kada ku yaɗa ciwo. Ce ikon Allah, man ya'ish minkum fasayara al-ashiya'a mutanawwi'a mutabayina. Kuma malamai suka yi tsalle suka goyi baya. Dalilai iri-iri ma anzalallahu biha min sultani. Bai yi wannan bai masa ba na hanawa ai wasa fi kharabiha, ya tashi wajen rusa su bil hadami wat ta'tili, imma a rusa wa imma a hana sallan ba kowa ciki. Masallaci ya ginu, amma fa kuma ba a yin abun da saƙon masallacin ba a bayar da shi a ciki.
Ma'a da'awahu annahu huwa ala ad-din sahihi, tare da da'awansa cewa shi ɗin nan fa ina kan ingantaccen addini, ko yadda ake cewa ingantaccen aqida. Wa anna ghayrahu laysa ala shay'in, waninsa baya kan komai. Ya ataddu bihi min ad-din mithla ma fa'alat ar-rum, kama abun da Romawa suka yi, Turawan kenan, allazina kharabu baitul muqaddas, wanda suka rusa Baitul Muqaddas. Fa inna Faltayus ar-Rumi malikun nasara, Faltayus sarkin Kiristoci, gaza bani Isra'ila, kaga junansu yanzu suka haɗe. Ya zo ya yaƙi banu Isra'ila, ainihin ya'yan ammi, wa qatala maqatilihi, ya kakkashe mayaƙansu kam, wa saba zararihim, ya kwashe zuriyarsu, ‘ya'yaye da mata masu aihuwa aka kwashe su. Wa ahraqat Taurata, tunda an fasa gare ya kai kan Taurata ya ɗauko ta ya ƙona ta. Wa kharaba baitul muqaddas, ya rusa Baitul Muqaddas. Wa qadhafa fihi aljiyaf, saboda ya san komai ya dinga ɗiba ana sa mushe a ciki. Wanda jakinsa ya mutu ya kawo nan, wanda saniyarsa ta mutu ga bola, an yi babban bola, wanda karansa ya mutu ya kawo wurin, wanda kazarsa ta mutu ya zuba a ciki, tsumman da ya mutu a kawo ciki. In aka yi shara a gama a kawo shi cikin ɗakin Allah. Kaso an da ɗaya ana tsiya a wannan duniya. Kaga ba a iya rusa addinin ba, yana nan. Wa dhabaha fihi al-khanazir, sai a tattaro aladu a yanka su a wurin cikin ɗakin Allah. Walam yazal Baitul Muqaddas bai gushe ba kharaban a rushe hatta banahul muslimu, har musulmai suka gina shi. Wannan tun kafin zuwa musulunci suka yi wannan. Musulmai ne bayan Annabi Muhammadu Allah masa cikawa ya yaɗa ya horar da ɗalibai, sahabban nan suka kutsa suka tafi sai da suka karɓo Baitul Muqaddas din, suka gina, suka share shi dai, suka wanke, suka rusa shi, suka yi masa ginin zamani fi ahadi Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Wal mushrikuna, wannan ɗaya kenan daga cikin mai rusa ɗakin Allah, wa sa'a fi kharabiha. Hakan nan mushrikai lamma saddu nabiyya sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyya, da suka tare annabi shekaran Hudaybiyya anil baiti, kaga sun hana shi ɗakin Allah, ma'ana a masajidallahi sun hana annabi ya je ya ɗawafi. Ya gaya musu ga abin da ya kawo shi, ya zo ne ya girmama ɗakin Allah, sannan zai yanka nama, talakawansu ma za su, da za a yi musu walima, za a ba da kyauta wa 'ya'yan wurin, kowa ya zo ya ci iya cinsa. A amul Hudaybiya anil baiti, kaga su ma sun shiga cikin waɗanda suka hana abin nan, tunda al'ibra bi umumil alfazi. Wa af'alul Yahudi, sannan ayyukan Yahudawa wajen ɓata ɗakin Allah fi mithli hadhihi kathira. Wannan kaɗan daga ciki, akwai na harko babu komai mai yawa, amma qala al-Qurtubi juz'i na 1 shafi 76 innaha amma ayan ta game yau duk wanda zai tashi ya hana ɗakin Allah, in dai ba masjidul dirari ba. Akwai masjidul dirari a zamanin annabi, an shirya ɗaki da za a rusa musulunci kuma a kashe jagoran musulunci. Wannan nan ya gina shi musamman ta zama wata mafaka ta 'yan ta'adda. Wannan ba Yahudin da ke area wurin wanda ya sa ko ba nasare ne, ainihin arrahibu da ake ce masa alfasik, ainihin wanda ya yi shirya da can Fafaroma za a turo sojojin da za su kashe annabi. A ina ake zuba su? Munafukai suka karɓi saƙon suka gina masallaci. A zo a kashe annabi a wurin, tunda ta masallaci ne kaɗai za a iya jiwa annabi.
Da Allah ya dakatar da abun ɗin, bai je ba lokacin da aka shirya, ya ce sai ya dawo. Da ya dawo sai Jibril ya zo ya ce masa ga abun da aka shirya. Nan take aka sa aka rusa irin wannan masallacin, masallaci ne na cutar da masallacin manzon Allah. Aka rusa shi, aka ƙone shi, aka watse shi, ba shi ba dalilinsa har gobe. To irin wannan masjidud dirari ana rusa shi. Innaha amma fi kulli masjidin ila yawmil qiyamati li'anna al-lafza am, domin lafazin man azlamu mimman mana masajid Allah, daga lafazi gamamme ne, warada bisigatil jam'i fa taksisuha da'ifu. A zo a keɓe shi, kai magana na da rauni. Illa iyaka ko wa qad zakara fi hadhihi sura, an ambato mana a wannan suran kathiran anhum, da dama da dama daga aikace-aikacen Yahudu. Kamar wannan cewa af'alul Yahudi fi mithli hadhihi kathira. Ko wa qad zakara, an ambaci fi hadhihi sura kathiran anhum, yani anil Yahudi. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha. Wancanan ka bayyuwa gare su su shiga wannan masallaci almasajida illa khaifin. Sakamakon abin da suka aikata, Allah ya sa musu tsoro, ya sa musu firgici. Ai ma kana lahum fi ilmin lahi, bayyuwa a ilimin Allah wa qada'ihi da yankewansa an yadkhuluha, yani almasajid, illa fi halil khawf. Fa huwa wa'adun lil mu'minina bin nusrati. Wannan wani alƙawali ne da aka yi wa mu'minai na yin nasara. Wastikhlasil masajidi minhu, da karɓo masallatai daga gare su. Wa kada anjaza wa'adahu, Allah ya aiwatar da alƙawarinsa kama huwa zahiru. Su kafiran nan alkuffaru kenan ko, wannan alkuffaru iri-iri ne, dukkan wani nau'in kafiri min ahlil kitabi wal mushrikina adda'ina, masu yin kira anna gairahum laysa ala shay'in min ad-dini ya'taqidu bihi, da yake kudura da shi, wayannan kafirai lahum fid dunya khizyu, suna da kunyata a duniya don ba za su ci nasara ba. Allah zai wargaza su. Hawan wulaƙantuwa bil qatli was sabai wal jizyati. Banda wannan kunyata ta duniya, walahum fil akhirati azabu, sai dai in sun zo sun tuba. At-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, ainihin azabun azimun wa huwa an-nar. Walamma zakara anna a'zama zulmin, nan da Allah ya ambato mana mafi girman zalunci fil fi'li man'u masajidallah, hana ɗakunan Allah a ambaci Allah, a yi karatu, a isar da saƙon Allah, an yuzkara fi hasmuhu nasaba, ya yi daidai da an yadhkura ma'ahu, a ambato tare da wannan bayanin ma yusharikuhu, wata mas'ala da ta yi musharaka da wannan fil a'azamiyyati zulman fil qawli, a magana. Ma'ana akwai zalunci a aiki, akwai zalunci a magana. Wa huwa ta'anu fi tahwil al-qibla, shine sukan canza al-qibla. Ainihin wa nisbatul waladi ila Allah, shi ma yana da girma wajen zunubi, jingina wa Allah ɗa. Wa zakara wa zikiru, ya dace a kawo mana mali kulli wahidi min anwa'il kuffari, abunda kowanne yake tare da shi na nau'in nau'in kafiran nan a salasa, wato Yahudawa, Kiristocin, mushrikai. Faƙala fi raddi man ta'ana fi naskhil qibla, Allah ya faɗi wajen sukan, wajen yin raddi ga wanda ke sukan alƙibla. Ha, da suna kallon nan, yau sun koma can, ai wannan ba su san ma abin da suke ba, yau su ina ri, ina su ina ri, su ba su ne ba. Alaman gaskiya kenan. Mai gaskiya bai tsayawa akan bata, duk yayin da gaskiya ta bayyana zai bi gaskiyar ya bar wancan. Da aka aya ta 115 ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib.
Maghribu. Ainihin al-mashriq wal maghribu lillah. Gabas da yamma na Allah ne, duk inda ya ce a fuskanta nashi ne, bayin nashi ne, iko nashi ne, kowa nashi ne. Ai al-ardu kulluha. Tunda gabas da yamma nashi, ƙasa kenan gaba ɗayanta. Ali annaha nahiyataha, don wannan sassan su ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka fuskanta, har dai da umarnin Allah ne, wujuhakum ayyuhal muslimun fi salati bi amrihi, da umarnin Allah, fa thamma wajhullah, nan ne fiskar Allah. Li'anna Allah muhitun bi kulli shay. Allah na zagaye da dukkan komai. Faman talaba ridahu, duk wanda ine yarda Allah a aikinsa, a maganganunsa, bimtithali awamirihi, ta wajen aiwatar da umurninsa, wajtinabu nawahihi, wa kadhalika yajidu qiblatahu, zai samu alqiblarsa allati radiyaha, wanda Allah ya yarda da ita. Inna Allah wasi'un, inna Allah wasi'un. Allah mai yalwataccen ilimi ne da iko. Ai Allahu huwal wasi' wa yasa'u fadluhu kulla shay. Kyautarsa ta isa dukkan komai. Yau dubi daren nan, kyauta ne, ni'ima ce, ba gidan da ba shi. Har daji inda babu ɗan adam, in ka shiga yanzu bacci za ka yi, lokaci ne na nutsuwa. Alimun bi tadbiri khalqihi, yana sane da gudanar da halittansa, tafiyar da su ba sai wani ya tsoma masa baki ba. Aikinsa ne shi kaɗai. Nan faradiyaha ya ba mu na haru hiya qiblatul muslimina. Ainihin duk inda Allah ya yarda da shi, ya ainihin qiblatahu, alqibla can da aka ce wa kadhalika yajidu qiblatahu ku allati radiyaha. Ay qiblatal muslimin. Wa hiya al-ka'aba al-musharrafa. Ita ce Ka'aba wanda ake darajanta ta. Allati hiya unwanu tauhidihi. Ita ce alaman kaɗaituwarsa. Gabasawa, yammawa, kudawa, arewawa, gaba ɗaya nan za su fuskanta. Nan ne santar ɗinke saita ‘ya'yan Adamu. Tauhidihim wa wahadatihim, da haɗin kansu. Wa muttajahi anzarihim, da mafiskantar da tunaninsu da ganinsu. Wa multaqa qulubuhum, Ka'aba nan ne mahaɗan zukatansu. Wa arwahahum. Wa qad ja'ala Allahu al-ka'abata, Allah ya sanya Ka'aban nan qiyaman lin-nasi, tsayuwa ga mutane. Muddin suka bar Ka'aba sun halaka. Daga zangar al'umma suka ɗauki sallah ba komai ba, ai lamari ya kwaɓe musu, ba dai su haɗa kai ba. Ko da mutane sun karanta addini, a waye gari ana sallah, su manya ne, ba za su fito su yi sallah ba, ai al'amura ya kwaɓe masu. Ka'aban nan fiskantanta menene? Ita ce cibiyar tsayuwan al'umma, tsayuwan addini, qiyaman linnasi. Kama fi qaulihi ta'ala, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadaya wal-qala'id. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya Ka'aba ɗaki mai alfarma, kiyaman linnasi, tsayuwa ga mutane, saita mutane, haɗa kawunansu, wadatuwansu, kariyarsu, tsayuwansu, ginuwansu Ka'aba. Wasu harama, haka ya sanya watanni masu alfarma ma haka. Ainihin irin su Rajab da Zulqa'ada, Zulhajji, Muharram. Wal hadaya, ya sanya hadaya haka, ita ma qiyamal linnasi. Tunda hadayan nan tana ba da abubuwa wajen a samu a tsayar da aikin hajji. Duka abubuwa ba su sai da takafuli. Ba ku gani mu nan da babu sadaka, ba tunanin menene, Wata Ramadana na ba da wahala. Wanda ya dace ko duk wani ɗan kinkinau a yanzu Ramadana na zuwa ya fara tanadin baƙi sun zo za a ciyar da su. Banda baƙin ana nuna masa kowa fa ya ciyar da kansa, wanda bai ciyar da kansa ba bai da abu da shi bai halatta ka taho kai itikafi baka da abinci. Amma wannan kuma a kawo abincin. Ta inda sai a samu ya wadatar, tunda jama'a da yawa ba itikafi a ware ya ce to mun ɗauki nauyin mutum 20, maza maza ku ci kofo a jarrabawa, wanda ya ci jarrabawa a yi mutum 20 muka ɗauki nauyi cin su da shan su a miliyan kuro. Abin da ake so a gane miliyan kuro iyakace ku bi doka. Kada mutane su ɗauka ga Ramadana ta zo za a yi baƙi bari siyo kaya ya sayar. Ga jallabiyoyin da zai kawo ya sayar, shi burinsa kawai zai yi arziki. Huluna ya kawo, takalma ya kawo, aswaki ya kawo, za a yi baƙi zai yi ciniki. A'a, ka yi tunanin ya za a ce da waɗannan baƙi. Yan agwa ba a ce kila yan kwata ta biyo ta gaban gugudin complain, ai masallaci na cutar da jama'a, menene na cutar da jama'a, waye masallaci? Ai ku ne masallaci. Tunda mu zami za su ce su musulmai ne, su Ahlus sunna ne, su kaza ne, ba za ku bar wannan aiki. Ana yi abun da ake iya yi. To amma misalin kamar yanzu shi isa sai ya janyo mutane ba sa so a yi masallaci a unguwansu. Oh, mu ba za a yi mana masallaci a unguwa ba. Wani ya sayar da gidansa masallaci zai sace na fasa. Na fasa dai gina masallaci da dai in gina gidana in bar gidanmu na gado a gina masallaci, wallahi kwandan fasa saidawa. Ga su dan barkatai muna kallo Hausawa. Zallan Hausawa, in aka ce wannan Hausawa hatta Hausa da suka haɗa da Fulani da Fulani. Da inda ka samu Hausa da sassarƙe suke. In dai masallaci za ka yi to anguwa ko na gaba da kai, ba kuma su taimake ka ba. Ce akwai wani mutum a anguwan nan taso a yi lokacin ana sallah da aka ce ka yi haƙuri an zuba mata nan a zagaya malam tafiya yi wurin hukuma, shi zai zo ya je gidansa wasu mutanen yan iskan anguwa sun hana mashi wucewa. Zagi ta uwa ta uba na san shi. Kuma yan anguwa suka biyo shi aka tare yanci mutuncinsa. Ga ciyaman ɗinmu saboda haka nan a zo ina dalili ina aka hau ina aka sako kawai inda buki aka yi ba wanda zai ce shi zai wuce ce rana ɗaya ne barin koma wani wuri. Idi malam zagi ta uwa ta uba. Yan iska sun tara musu a anguwa. Kuma shi ta da yan iskan ma haka aka yi. Tunda masallacin na riga kowa. Daga bayan suka zo. To amma a'a daga baya suka zo a rusa masallaci. A mayar da shi hotel inda za ku yi rawa da 'ya'yanku. Shi ne to. Amma wata magana mai daɗi ba za ka ji daga gare su ba illa nadir, akwai nadiru ɗin. To saboda haka masallaci na Allah ne, kuɗin nan bayan Allah ne, dole a taso a rashi. A'a shi ya dawo daga masallaci ya ga masallaci bai yiwuwa a tare masa zuwa gidan. Aka tare. To saboda haka nan ɗakin Allah unwanu tauhidihim wa wahadatihim wa muttajahi anzarihim wa multaqa qulubihim, ina sani na maimaita, wa arwahihim, ta yadda ka fahimta ka canza ta yanzu ka san ɗakin Allah masallaci a anguwa shine albarka a anguwa, ita ce rayuwa a anguwa, ba cibiyar siyasa ne ba, ba siyasa na balaka ce ni ma bari in buɗe nawa ni ma in samu kuɗin. Kana iya buɗewa ba ruwan masu bautan Allah da kai, ka buɗe kai kuɗinka. Amma wanda yake saboda Allah zai shiga da harkarsa, ka kawo kuɗi ba kuɗinka za a yi. Ta bakin bayan Allah zo gano ya ce ka ga ne in za ka taimaka ka taimaka, ko ka taimake su ko kar ka taimake su, Allah zai taimake su. Kai kuɗinka inda za ka kai. Amma su kam Allah zai taimake su. Kuma muna ganin taimakon. Za a fara aiki ba kwandala. Sai ya gani wannan zai gita aiki ake ba za a gaya min ba. To ai ka san harkar aiki, to na san komai kuɗi ne ganawa.
Wancan zai wuce ce na san komai harkan kuɗi ce ganawa. Wannan ya san kaza ce a na san harkan kuɗi ne, makaranta haka ta koma haka, ni ma ganawa. Wani kuma yana gefe na cewa kuɗi ake da su, kuɗi ake samu. To shi kenan, kuɗi ake da su, kuɗi ake samu, kamar yadda kai da ka turo a kama mai kuɗin. Ba shi kenan ba. In ya mutu in shi ya dame ka, kaga za a daina addini? Wallahi lokacin za a yi addini. Ya yiwu ma wanda ake ganin shi ke kawo kuɗin, zamansa na ya sa ba a samu kuɗin da yawa. Idan ya tafi Allah ya kawo ninki, kada ku yi tunanin wane zai tafi ba za a yi addini ba. Wallahi wane na addini ba hannunsa yake ba. Addini na hannun Allah. Shi ya shirya kayansa. Wane nan ba a horar da shi a wani wuri zo yi haka ba, babansa ma bai bashi wannan horon ba. Ya tsinci kansa ne a ciki. In an ce wai dama can kai kana da buri kaza, ce wallahi ban da shi. Shi ko yanzu ya kace na kenan. In abin ya haɓaka sai in bi, in abin ya tsaya sai in tsaya. Al'umuru biyadillahi. Saboda haka nan wa multaqa qulubihim wa arwahihim masallaci, wa qad ja'ala Allahu al-ka'aba qiyaman lin-nasi. Ita ce tsayuwar mutanen, karrama ta, gyara ta. Aiko kaga ƴaƴanta na gyara ta, ƴaƴanta na gyara ta. Nan wani ainihin ɗan uwana daga cikin masana, akwai ƙungiya musamman ta tara kuɗin gyara Ka'aba, ana ce mata Mu'assasatul Haramaini. Tana da kuɗin da za ta gina masallatan duniya duka, illa Amerika ce bata yadda ba, Majalisar Ɗinkin Duniya bata yadda ba, shi isa kuɗin ba su zuwa ko'ina. Sadaka fa wannan aka turo da maƙudan kuɗi, akwai ƙungiyan karɓan sadakoki ta raba wa jama'a. Da aka turo kuɗin aka riƙe su a duniya, aka ce ba san inda za ka yi kuɗin ba, ga rubutu ga menene ga ƙungiyar, ku je ku gani. Aka riƙe mutanen da suka aiki da sun kusa shekara ba albashi. Ƙungiya ce wannan igasa don da za ta sai raguna a nan za a saya ba. A bi mutane a yanka a gari kaza, a yanka a gari kaza. Sallah ta zo, baƙaƙe talakawa ne, ba su da abin da za su ci nama, su ma su yi murna wannan sallah, a je Jos a yanka, a je nan garin a yanka. Aka ce a tafau na ta'addanci. Aka riƙe kuɗi sai da bayan sallar ta wuce da shekaru sannan aka sako kuɗin. Sadaka. To Mu'assasatul Haramaini yanda wanda ke faɗa mini ce wallahi tana da kuɗin da aka gina masallatan duniya kam. Shine yake ce min ta daina karɓan sadakar daga cikin Makka ko wajen Makka, ta daina karɓan sadakan dala 200,000. Wannan abawa talakawa. Sadakar dala 200,000 ta daina karɓan wannan. Da ya ga na samu 200,000 na ta murna, na gan shi na tura cek ɗin cikin tabarma, ita min dariya. Sai ce mai ka tura ƙarƙashin tabarma? Na ce kai sarkin kallo kuɗi ne. Ya ce fito da su, na fito da shi. Ya duba ya ce 200,000 ne ma, wannan kuɗi ne. To na tabbatar maka masallacin harami, masallatan haramai ne, Mu'assasatul Haramai ne ba ta karɓan sadakan dala 200,000, ba ta karɓa. A kai wani wuri. Da Al'aminu na nan da ya buga mana. Za su yi, kusa wannan amsa ce? Ba amsa ce bai wuce da za su yi miliyan 200. Yau dalan ko dubu dubu ka bata. Bayan Bello kai ba ka iya lissafi ko bayan nan yau? Yana nan. Shi da dama wancan Allah ba shi ana gamawa zai ce kaza kenan. Dole sai da calculator. Sai dai ka tai mana ƙara. Eh? Miliyan 200 ku? To shi kenan miliyan 200 ai an samu. Miliyan 200 ka taɓa ganin miliyan 200 da idonka? Sai dai in kuna lissafi ka rubuta ko a ce ga miliyan 200 a raba mutane kaza za ka iya. Shi ne ba a so ya yi kaɗan. Igala. Ce me ake da wannan? Ka zo da dala miliyan 200 kana ga sadaka a yi musulunci a gina fila ko fila ɗaya a yi min a cikin ma zai ka dala gafara me za da miliyan 200?
Wannan kai talaka za ka zo ka ga kuɗi, ai ba ta ɓaci ba, yanzu je ka ci kayanka. Me kake so a yi muku a garinku? To kaga wannan ni abun da nake an ya Allah ka ba mu zuciya. Zuciya ce ta yi aikin. Ba wai kuɗin suke da su a banza ba. Zuciya ce ta sa ake ba da. Wani zai mutu ya zuba kuɗinsa duka. Babu masu ce a kusa da wurin balla sai ce in an zuba kuɗin to mu raba, to mu raba. Kai ka san a Ka'aba da a Madina babu 10%. Ba wanda in ya kawo kuɗi sai an bashi tukuici. Ba 10%. Muddin da 10% to yaushe ne za mu yi addini? Isa ba zan kira ka da sunan ba.
Yanzu kamar hana gina masallatai.
Eh?
Hana gina masallatai.
Eh.
Zai shiga cikin wancan ayat da aka bari wa ma azlamu mimman mana'a
Eh, su wanda suka hana suna ciki mana da aka ce ta hana je a gina ba. Ina zaton ba don wannan magana ba akwai shugabansu da aka naɗa tsakanin nan Afirka ya gina masallaci 70, a zato na yana kurkuku yanzu. Me kai shi gina masallaci? Can aka ce ya kawo kuɗin ya raba talakawa, me na shi juya su gina masallaci? To sai dai mutumin nan bai mutu ba. Kila dai ko za a samu ɗan kuskure a magana na kaɗan ne. Amma dai shi shugaban igasan ba na nan Najeriya ba, wanda ya jagoranci duk inda ya je kuɗin aka sai ya ce yi haka da wa'annan a gina masallaci, yi haka da wa'annan a raba jama'a. Ɗaure shi aka yi. Masallaci aka ce jina, a'a, hatta su an hana su ba neman kuɗi. Ba maganan wannan shago zai kawo kuɗi, ce a'a, kuɗi an ce a kashe, kuɗin shago za a kawo a yi shago. Duk inda za a kama haya za su zo sai abun nan, ko wuri ka a saya a dinga biyan 'yan ƙasar kuɗin su dinga samun kuɗin shiga. Muddin aka kawo kuɗi komai yan kuɗi a ce ga fuloti ɗin mai araha a saye shi a gina ai mene sai ce a'a ko kashe su kawai kuɗi. Tsarin su tsarin istihlaki. Saboda kada a ce a zage su, a ce musu kaza, a ce musu kaza. Su ko can suna gina masalla, suna gina makarantunsu, suna gina kaza. Na ɗauko mawa wani ainihin takardar da kaka makarantar da aka gina garin, zan ce to ga wannan Germany ta gina ta, ba ko kwandala kaza kaza. Ya kalla, ya kalla, ya koma ya ajiye. Ya ce to kaga ne kun hana mu a zo a gina mana makarantu. Kuma da sanin ku aka yi. Kuma ina cikin waɗanda suke da sanin nasu. Bai dai samu amsan da zai bani ba. Ja'ala Allahu al-ka'bata qiyaman lin-nasi kama fi qawlihi ta'ala ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi. Na son na fassara ta. Wa shahr al-harama haka, wal hadaya haka, wal qala'ida haka. Wanda dabbobi da in karataya wa dabban ka takalmi ko karataya mata wani ganye ko karataya maka kaza ba mai taɓa ta sai ta je ɗakin Allah. Dalika li ta'lamu, don kusan anna Allah ya'lamu ma fis samawati. Amma a haka to kai mutumin da zai sai da gida aka ce masallaci za a yi, ya fasa sai da gidan, wanda zai ba da kuɗi a gina ɗakin Allah. Ba zai ba da ba. Sai za a yi da kuɗi ce akwai wanda yanzu haka na san kes ɗin yana kotu. Gado aka raba. Da aka raba cikin 'ya'yan da suka gaji gado, wannan ya ba da ɗaki kaza, wancan ya ba da ɗaki kaza, za a fasa a faɗaɗa masallacin wanda ba a ba su gadon gidan ba a wani wuri aka ba su, so suka ɗauki magana suka kai kotu. Wallahi ba za a mayar da gidansu na gado ya koma masallaci ba. Kuma uban nasa shi ya tsakuri rabin titi da rabin gidan ɗan wani ɓangare kaɗan yi wancan masallacin, to aka ce a mayar da shi ya masallaci, amma yanzu haka magana tana kotu. Don mai gidansu na gado za a mayar da shi inda ake sallah. Kuma kakkace ba wani musul sarakuna ne masu da alaƙa da sarauta gidan. Ba shi da komai a gidan, amma ya ɗauki magana an kai gaban alkali an ba shi abun da za a ba shi, gidanmu na gado suke so su mayar da shi masallaci, don haka ban yarda ba. Ga sammaci. Ma fi samawati ma fil ard. Saboda ka duk abin da Bahaushe ya maka kan addini ya ka ƙyale shi kawai.
Wa anna Allah bi kulli shay'in alim. To na janyo wannan karatu yayi tsawo. A tsaya ne ko a karasa? Kai a karasa, a yi aiki da shi. Ba nan na niyya ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.